Mun sani a tarihi, a yaƙin Badar Allah maɗaukin sarki ya sa mu'minai sun yi nasara kan kafirai. A yaƙin Uhudu, saboda karya dokar manzon Allah da aka yi na kar a sauko daga Jabal Rumat, aka sauka, Allah maɗaukin sarki sai nuna musulmai cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a rayuwar ku yi nasara kuna tsallake umarnin manzon Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma darasi ne masu sahabban da mu 'yan baya. In dai manzon Allah zai ce ka yi ka tsallake, annabi zai ce ka bari ka je ka yi, sai ka yi nadamarta. Ka yadda ko kar ka yadda, wannan kuma matsalar ka ne. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya ce wai shaƙin rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. In dai zaka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ce wallahi sai mun saka wutar jahannama, kuma sannan sai mun jibinta maka abin da ka jibinto wa kanka. Kawai dokar kenan. Shi yasa kake ganin wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Mu'minin ƙwarai, mu'mina ƙwarai, manzo Allah baya yanke doka ka tsaya kana tunanin bari kai shawara. Da wa za ka yi shawara? Da haka da suka tsallake umarnin maza na kada su sauko, ko da sun ga an kashe sahabbai da manzon Allah duka, ko da sun ga an ci ganima, an ci yaƙi, kas sauko. Suka tsallake umarnin manzon Allah, sai Allah ya kawo jarrabawa. A kashe manya-manyan sahabbai, a cikin sa Sayyidina Hamza,